Komawa ta karo na biyu a matsayin gwamnan jihar Zamfara, kuma insha Allah ina da yaƙini da cewa Allah nan da ya bamu shi zai ƙara bamu, kuma za mu samu nasara insha Allah.
Ka gamsu da tsare-tsaren hukumar zaɓe ya zuwa yanzu?
Alhamdulillah.
Rahotannin da kake samu?
Alhamdulillah, inda da nake samun rahotanni, alhamdulillah, babu wata matsala. Da yanda adda matsaloli, jami'an tsaro na nan suna kai da kawo, kuma ana shawo kansu.
Security arrangement.
Security arrangement, kamar na faɗi, ko ina ina da bayanan abubuwan da ke wahala, kuma su ma jami'an tsaro suna ƙoƙari, alhamdulillah.
Wane kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya, al'umma gaba ɗaya, a matsayin ka shugaba?
Kira na shine su kwantar da hankalinsu, kuma kada a tada hankali. Kowa ya imani da cewa wannan zaɓe ne wanda sai ka jefa ƙuri'a, Allah zai ba wanda kake so. Ba ka je ka jefa ƙuri'a ka, Allah zai zaɓan maku wanda kuke so. Kuma ina da yaƙinin Allah da zan ƙara komawa gwamnan jihar.
Sir, what is your take on the governorship election of this Saturday, 18th March?
I am confident with all the arrangement, both for the INEC arrangement and the security arrangement. And I have higher spirit that inshallah at the end of the day, I will come out victorious.
What is your call to the
Ga Najeriya. Kana gama gwamnan gwamnoni za ka shugaban ƙasa. Daga gwamnan gwamnoni. Allah ga dodo. Allah ga dodo. Ubangiji Allah ba gwamnan gwamnoni. Allah shi ba gwamnan gwamnoni.